بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه والباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Juma'a, a ɗaya daga cikin manyan ranaku da ake gudanar da ibada ta sallar Juma'a. Muna roƙon Allah Ta'ala ya karɓa mana. Muna da baƙo kuma babban malaminmu, insha Allahu Ta'ala zai zo ya gabatar da huɗuba nan da 'yan mintoci kaɗan. Kafin isowar malam, zan yi amfani da wannan dama in jawo hankalin kaina da na 'yan uwana musulmi, musamman akan wata ƙadiyya da ta fara yaɗuwa kuma tana yawa cikin al'umma, wato ita ce qatlul amd. Qatlul amd, kisa na da gangan. Ka ji can an kashe mutum, ka ji can an kashe mutum, ka ji can an kashe mutum. Wato ana yawan samun kisa na da gangan, wanda kisa na da gangan yana daga cikin manya-manyan bala'i a cikin al'umma. Kisa na da gangan, kisan kai yana daga cikin manya-manyan zalunci kuma yana daga cikin manya-manyan bala'ai. Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin Suratun Nisa yana cewa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, duk wanda ya kashe mumini da gangan, duk wanda ya kashe mumini da gangan ya raba shi da ransa, Allah Ta'ala ya ce fajaza'uhu jahannam, baya da wani sakamako sai wutar jahannama. Wanda ya kashe mumini da gangan baya da wani sakamako sai wutan jahannama. Khalidan fiha, a nan zai dawwama a cikin wutar ta jahannama. Wa ghadiballahu alaihi, kuma Allah Ta'ala ya yi fushi da wanda ya kisan kai. Wala anahu, kuma Allah Ta'ala ya tsine masa. Wa a'adda lahu azaban aziman, sannan Allah ya yi masa tattalin azaba mai girma. Allah bai faɗi ma irin azabar ba, azaba mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya tsare mu daga kashe wani. Ko da gundarin ayar ka ɗauka banda sauran tafsirai na malamai, to zai bayyana gare ka ƙarara cewa kisan rai, mutum ki kashe wani mutum, ba ƙaramin bala'i ba ne. Don haka ma a wata aya cikin Suratul Furqan, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana yaban masu imani, yake cewa wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar, su ne wanda ba sa hada Allah da kowa, ba sa shirka. Sai ce wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, ba su kashe ran da Allah ya haramta a kashe sai da me? Sai da haƙƙi. Bai yiwuwa mutum ya ga ya ga dama bari i kashewa ne kawai sai i kashe shi da abin da ya ga dama ya kashe shi. Kamar abin da ya faru a ɗan tsakanin nan, wanda na san duk kun gani a kafafen watsa labarai. Mutum ne aka samu maciyin amana, an ba shi yarinya ya karantar da ita a makarantar boko, ba kamar yadda makiya addini suke yadawa ba, wai malamin islamiyya ne ya kashe yarinyar. A'a, malamin makarantar boko ne ya kashe yarinyar. Muna ganewa? Amma da malamin makarantar islamiyya da malamin makarantar boko, mu a wurinmu mutanen kirki ne, don kowa yana yada alkhairi ne.
Wannan yana koyar da addini, wannan yana koyar da sana'a. Abinda za a kalla, aikin mutumin za a kalla, ba za a kalli malamin islamiyya ne ko malamin boko ne ko malamin tsangaya ne, duk ba za a kalli wannan ba. Kisa sunan shi me? Sunansa kisa. Don haka don me za a tsaya cewa malamin islamiyya ne? Wasu na neman dalili ne su ci mutuncin malaman islamiyya. Na ga abe bai wuce haka ba. Ba ruwanmu da malamin daga ina ya fito. Mu abin da muka sani musulmi ne shi, wato wanda yake da busassan zuciya, wanda yake da ƙeƙesassan zuciya. Isa ce yarinya daga hannun iyayenta, ka jo ta jarabawa. Wannan yarinya ita kaɗai Allah ya hore wa iyayenta. Ya ɗauke ta ya aje, yana kiran a bashi naira miliyan 6. Ƙarshe aka so a gano ya ɗauke yarinya, aka ɗau, wato ya ɗau mummunan mataki, ya ɗau guba ya ba yarinyan nan ta sha ta mutu, kuma ya daddatsa yarinyan ya haƙa rami ya binne ta. Yanzu haka alhamdulillahi an kama shi, ita kuma yarinya an yi mata janaza. Muna roƙon Allah ta'ala ya ma yarinya na rahama. Wannan yarinya Hanifa Allah ya mata rahama, iyayenta Allah ya ba su haƙuri, Allah ya mayar musu da mafi alkhairi, Allah ta'ala ya maida musu mafi alkhairi. Su kuma waɗanda suke wannan aiki Allah ta'ala ya ainihin yi mana maganin su masu irin wannan tunani. Wannan abu ya riga ya faru. Muna kira ga gwamnatin jihar Kano gaba ɗaya da ma gwamnatin Najeriya gaba ɗaya. Ba wai muna kira ba ne a tabbatar an kashe wannan mutum, a'a, muna kira ne a tabbatar an kashe wannan mutum a bainar jama'a, saboda jama'a su tabbatar an kashe su masu kisan, don akwai wanda ya taimaka masa. A tabbatar an kashe su a bainar jama'a. Idan da za a sa su a ɗaki a kashe su ba mu so haka ba, muna son ne a kashe su a gaban mutane. Me yasa? Saboda hakan ya zamanto wa'azi ga saura, mu mu wa'astu. Hakan ya zama wa'azi, a ce an yi wannan kisa a bainar jama'a. Bugu da ƙari, zamanto cewa an yaɗa wannan kisan, an ga cewa an kashe wanda ya wannan kisa, saboda ya zama wa'azi. Kuma yin haka yana daga cikin abin da zai kawo zaman lafiya a ƙasa. Rashin yin haka yana daga cikin dalilin fitintunu daban-daban a ƙasa. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa hukumomi, gwamnatoci su ji wannan ainihin kira, musamman ana cewa gwamna Khadimul Islam. To yana daga cikin hanyoyi da za ka yi wa wato musulunci hidima irin wannan a kashe shi, musamman tun da tarafa da kansa ya faɗi abin da ya ma yarinyar. Shi ya sace ta, shi ya aje ta, shi ya bata magani ta sha ta mutu, kuma shi ya daddatsa ta, kuma shi ya binne ta. Ina ga ba dogo shari'a ba ce, shari'a ce gajera. Wanda ya wasa da wannan shari'a ta lalace ba a hukunta wannan bawan Allah ba, muna roƙon Allah ya hana shi zaman lafiya duniya da lahira. Jama'a, jini ba wasa ba ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yake cewa awwalu ma yuqda bainan nas yawmal qiyamati fid dima. Farkon abin da Allah zai bincike tsakanin mutane ranar tashin alkiyama ba matsalar kuɗi ba ne, matsala ce ta me? Ta jinanan bayin Allah. Duk wanda ya zubar da jinin wani ta hanyar sukansa ko cakarsa ko harbinsa, shine farkon abin da Allah ta'ala zai duba ranar tashin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum yana zaune lafiya a cikin addininsa da rayuwarsa malam yusib daman haraman, matuƙar bai je ya kashe wani ba. Kuma duk wanda yake da hannu a wannan kisa da aka yi a Kano na wannan yarinya da ma ire-iren wannan kisa ɗin, to dai a sani cewa ko mutum ɗaya ne ko mutum biyu ko biyar ko 10, hukuncin su gaba ɗaya shine a kashe su. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa lau anna ahlas samawati wal ard, da za a samu mutanen sammai gaba ɗaya, mutanen duniya a ce su taru gaba ɗaya ala qatl rajulin muslimin, akan kashe wani mutum musulmi, su yi taron dangi, duk mutanen duniya su yi taron dangi su kashe musulmi ɗaya, lakabbahumullahu fin nari, gaba ɗaya Allah ta'ala zai jefa su wuta, gaba ɗayansu ba zai rage ko ɗaya ba. Wannan ke gwada maka in sun kai mutum 100,000, in sun kai miliyan 100 suka taru suka kashe mutum ɗaya, dukkan su za a kashe su. Allah ta'ala ya tsare mu. Wani zai ce ai ba shi ya kashe ba, ba sa ka ake cewa ai ba ni ne ba, ni kawai taimakawa ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man a'ana ala qatlil muslimi, wanda ya taimaka aka kashe musulmi ko da shawara kalma ɗaya, mutum matallahi, wato wanda ya ɗebe tsammani daga samun rahama, ba yadda za a yi samu rahama. Wannan da kuke gani ba shi ba rahama, saboda ya yi me? Ya taimaka da shawara an kashe musulmi, shawara kalma ɗaya. Allah ta'ala ya tsare mu da wannan irin abubuwa. Saboda lokaci ya yi, a gurguje, irin waɗannan abubuwan da ke faruwa kullum muke jawo hankali cewa bin ka'idar da Allah ya saukar shi fa zai kawo a zauna lafiya. Rashin bin wannan ka'ida yana haifar da musiba. Ko da iyayen wannan yarinya Hanifa sun ce sun yi haƙuri, uwa da uba sun ce sun haƙura, to fa ana iya samun ƙannan uwa da ƙannan uba maza ransu ya ɓaci, su ga cewa bari su ɗau mataki su tun da gwamnati ta ƙi yin komi. Jama'a muna gane wannan, sai a samu fitina, ko kuma su ga bari su duba ɗaya daga cikin zuri'a wanda ya kisan su ma su kashe masa mutum. Me yasa mutane ke ɗaukar hukunci a hannunsu? Saboda gazawar gwamnatoci wajen yin abin da ya kamata. Wala Allah huɗuban malam za ta shafi wannan gaba, don haka zan so in takaita saboda mu samu saƙon da malam ke tafi da shi da girma. Nan za mu tsaya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.